سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Al-Imam Abubakar Al-Jassas, Allah ya mishi rahama, yana daga cikin waɗanda suka rubuta littafin Ahkamul Qur'an, shekararsa 1073 rabuwansa da duniya. Littafinsa Ahkamul Qur'an, mujallal na biyu, shafi na 333, ya kawo labarin Abdullahi bin Abbas game da fassarar waɗannan ayoyi guda biyu ɗin. Abdullahi bin Abbas ya ce, jama'at hazihi al-ayatu mawaqitas salati. Wannan aya ta ɗauki bayanin lokutan sallah, saboda haka sai ya ce, fa subhanallahi hina tumsun. Me Allah yake nufi? Ku yi ma Allah sallah da yamma. Idan aka ce da yamma, ai akwai salloli guda biyu, al-maghrib wal isha. Kaga an gaya maka salloli kuma an gaya maka lokacin da za a yi da yamma ne, ba da rana ba ne. Wa hina tusbihun, idan gari ya waye ku yi ma Allah sallah. Kaga sallar alfijir ya fito. Wa ashiyan, sannan ya ce to da almuru shine al'asr bayan azahar. Sannan sai Allah ya dawo baya, wa hina tuzhirun, da kuma lokacin da azahar ta same ku. Kaga duka Allah ya ƙirga sallolin a cikin aya guda biyu, kuma ya bayyana sallolin, ya bayyana lokutansu. To babu shakka ba wannan aya ta kadai bace, kamar da galibin malaman tafsiri sun tabbatar da haka. Wato akwai fahimtar cewa waɗannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu lokutan sallan farilla ne a kowace rana. Idan aka ce fa subhanallahi hina tumsun, ku yi ma Allah sallah da yamma. Kaga fassara ta farko akan zikirin Allah ne, fassara ta biyu akan sallah, kuma duk fassarorin sun inganta. To ba ita kadai bace, akwai wata ayar kuma a cikin Alkur'ani da ta ɗauki salloli guda biyar. Ita ma Abdullahi bin Abbas shi ya bayyana wannan. Abdullahi bin Abbas ya ce banda waɗannan ayoyin guda biyu, a suratu Taha aya ta 130, nan ma wannan aya ta ɗauki salloli guda biyar a yini. Fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih, kaga isha'i kenan, wa atrafan nahari, da farkon yini, kaga kenan azhar da la'asar da kuma sallar asubahi, la'allaka tarda, idan har kana waɗannan salloli ana fatan zaka cimma yardan Allah. Saboda haka duk mutumin da ya mai da hankali ga sallah biyar a rana, to ana mar fatan zai samu yardan Allah. Abdullah bin Abbas ya karanta wannan aya ta 130 sai ce fasalatul maktuba, sallar farilla, wa hadhihi al-ayatu muntazimatun li awqati salawati aidan. Ita ma wannan ayar ta ɗauki bayanin salloli guda biyar a ciki. To baya ga wannan, sannan kuma akwai aya ta 114 ta suratu Hudu, ita ma ana cewa ta ɗauki salloli guda biyar. Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. To kaga wannan ya tabbatar da duk bayanin komi yana cikin Alqur'ani, sai dai Allah yakan dunkula ilimin ba kowa ke iya gane shi ba. Wato ya dace da abin da Allah ya faɗa a suratul Nahl aya ta 89, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Alqur'ani ya ɗauki bayanin dukkan komai, amma ba kowa ke iya gane ilimin da yake cikin Alqur'ani ba, sai waɗanda Allah Maɗaukaki ya zaɓa ya ba su fahimta. Wato Alqur'ani yana da mu'jiza, babu shakka yana da mu'jiza. In ka dubi salloli da muke magana a kai, salloli guda biyar ake a rana. Su mabiyan alkhawari sun ɗauka babu bayaninsa a cikin Alƙur'ani. To amma masana Alƙur'ani sai suka ce Allah ya yi bayanin salloli guda biyar ɗin a cikin Alƙur'ani, kamar yadda muka ɗauko fassarar Abdullahi bin Abbas ga ita wannan aya ta suratul Rum, da aya ta 130 na suratu Taha, da aya ta 114 na suratu Hudu.
Waɗannan ayoyi duk suna ɗauke da bayanin salloli guda biyar a yini a kowace rana. Baya ga haka, malamai suna cewa akwai isharar da zaka iya ganewa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da salloli guda biyar ne a yini. Idan ka dubi wannan, yana daga cikin bayanin da wani malami na ga ya Allah ya bashi fahimtarsa ya yi magana a kai. Idan da za ka dubi Alkur'ani tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, ka cire kalmar aqimis salata, aqimis salata. Idan aka ce aqimis salata, umarni ne ga mutum ɗaya. Wannan umarni ya zo ga Annabi Muhammad, ya zo ga Annabi Musa alaihi salam. In dai ka dubi Alkur'ani ka ce za ka ciro aqimis salata inda Allah ya ce ma Annabi ka tsaye da sallah, wallahi za ka samu iyaka guda biyar ne. Inda Allah ya ce ma Annabi ka tsaye da sallah, to za ka samu wuri biyar ne a cikin Alkur'ani. Kaga ya gwada maka salloli guda biyar. Iyakar ka tsaye da sallah a Ƙur'ani guda biyar. Na farkon su Suratu Hud aya ta 114, wa aqimis salata tarafayin nahari. Kaga magana Allah yake da Annabi Muhammad. Wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, tarafayin nahari wa zulafan min al-layli. Kaga na farko. Na biyu, Suratul Isra'i aya ta 78, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Nan ma magana Allah yake da Annabi Muhammad. Aqimis salata, kaga na biyu kenan. Na uku fa, Annabi Musa, wanda ya zo a Suratu Taha. Allah ya ce ma Annabi Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Kaga da duk maganar inda ka ji an ce aqim, magana ce da Annabi, ba wani ba, ko dai Annabi Muhammad ko ya kasance Annabi Musa alaihi salam. Sai wuri na biyar, Suratul Ankabuti aya ta 45, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. So a nan kaga wurare guda biyar a cikin Alqur'ani Allah yake cewa aqimis salata, aqimis salata, aqimis salata. Sallolin farilla guda nawa ne? Guda biyar. Kaga wannan mu'jiza ce, amma ko ba kowa ke iya ganewa ba. Mu'jiza ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Okay, akwai na Suratul Luqman ko? Akwai na Suratul Luqman aya ta 17, shine na biyar. Ya bunayya aqimis salata. Ya zo ta bayanin Luqman, Luqmanul Hakim ga ɗansa, ya kai ɗana ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Kaga wannan duka magana ce da mutum ɗaya. Aqimis salata sau biyar ne a cikin Alqur'ani. Sallan farilla sau biyar ne. Wannan ba wai abin da Bahaushe ke cewa gamdakatar ba, a'a, mu'jiza ce ta Alqur'ani wanda ke gwada maka akwai ilimi a cikin Alkur'ani na wanda baka sani ba, amma Allah ya sanar da wani. Kuma ba wanda zai ce ya karkare irin ilimin Alkur'ani, wallahi babu shi. To misali na biyu, kaga an ce aqimis salata, aqimis salata sau biyar. Aqimis salata umarni ne ake yi ga mutum ɗaya wanda shine manzon Allah, ya zama jagoranmu gaba ɗaya, sallah biyar ne. To amma idan ka dawo aqimus salata, aqimus salata, ai idan aka ce aqimus salata ba mutum ɗaya ba ne, wannan umarni ne gare mu, mu mabiyan manzon Allah. Aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ka san ko sau nawa ne? Sau 12 ne a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ku tsaye da sallah sau 12 ne. Da farko yana Suratul Baqara aya ta 43, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakin. Sannan akwai aya ta 83 na biyu kenan, ita ma Suratul Baqara, wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum. Wannan magana ce Allah yake da Banu Isra'ila. Summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Na uku fa, Suratul Baqara har yanzu aya ta 110, wa qulu lin-nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Nan ma magana ce da Banu Isra'il. Sai Suratul Nisa'i aya ta 77, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydikum, Kufu aydiyakum wa aqimus salata. Sannan suratul nisa'i aya ta 103, fa idza ma'anantum fa aqimus salata, wanda ake magana game da sallan tsoro. Sai na shida, suratul an'am aya ta 73, wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Na bakwai, suratu Yunusa, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Na takwas, suratul Hajj aya ta 78, fa aqimus salata wa atuz zakata wa'tasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Na tara, suratul Nur aya ta 57, wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Na goma, suratul Rum aya ta 31, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Na 11, suratul Mujadala aya ta 13, a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa iz lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Na ƙarshe a suratul Muzammil aya ta 20, wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wurare 12 a cikin Alkur'ani Allah ya ce aqimus salata, ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah. Kaga magana ce da mu mabiyan manzon Allah. To zaka ce meye mu'jizar? Mu'jiza guda biyu ne. Idan ka ɗauki aqimis salata da aka ce wa annabi guda biyar, ka haɗa da aqimus salata da aka gaya wa mabiyan manzon Allah guda 12, sun zama nawa? Sun zama 17. To ka ƙirga raka'an sallar asuba da raka'an azahar da la'asar da magariba da sallar isha'i 17 ne. In ka haɗa ka samu yawan raka'o'i da za a yi a kowace rana ya fito a cikin ayoyin Alkur'ani. To sannan abu na biyu ma, me yasa Allah Maɗaukaki ya bashi a 12? 12n nan sai ya dace da bayanin manzon Allah. Annabi ya ce ana son ka yi nafila raka'a 12 ne a rana, in ka yi Allah zai gina ma gidan aljanna. Kaga sau 12 a Alƙur'ani Allah ya ce ka tsaye da sallah. To kowane umarni na Allah ka ɗauke shi a matsayin raka'a guda. Saboda haka an samu hadisi daga Ummu Habiba, matar manzon Allah. Ta ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji annabi yana cewa man salla ithnatai asharata raka'atan fi yawmin wa laila, duk wanda yayi sallar raka'a 12 a tsakanin yini da dare, yubna lahu buniya lahu baitun fil janna, za a gina masa gida a cikin aljanna saboda wannan nafila raka'a biyu da yi. Buniya lahu bihinna baitun fil janna. Hadisin Ummu Habiba, Allah ya kara mata yarda. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana babu fadl sunanin ratiba, wanda ke nuna maka falala game da nafilfilu ratibai. Nafilfilu ratibai su ne waɗanda suke tafiya tare da sallar farilla, ko dai ya zo kafin sallar farilla ko ya zo a bayan sallar farilla. Wannan ita ce ake kira nafila ratiba. Nafilfilu ratibai guda 12 ne. Ummu Habiba ta ce, tun da manzon Allah ya faɗi wannan, in ji matar manzon Allah, tun da na ji annabi ya faɗa in kai nafila raka'a 12 a tsakanin yini da dare, Allah zai gina maka gida aljanna. Ta ce, fama taraktuhunna munzu sami'tuhunna min rasulillah, ban taɓa bari ba tun da na ji wannan magana daga bakin manzon Allah, ban taɓa bari ba. To ka san abin mamaki, wanda ya karɓo hadisin daga wajen Ummu Habiba ana kiransa Ambasa, ya ce ni ma fama taraktuhunna munzu sami'tuhunna min Ummi Habiba, tun da na ji Ummu Habiba ta faɗi hadisin nan Ban taɓa barin raka'a 12 a tsakanin yini da dare ba, ban taɓa bari ba. To bayan shi wanda ya karɓo hadisin daga gurin shi, shi kuma ana ce masa Amr bin Ausin, ya ce fama taraktu tuhunna munzu sami'tuhunna min Ambasa, ni ma ban taɓa barin nafila raka'a 12 ba tun da na ji hadisin nan daga Ambasa ya karɓo daga Ummu Habiba matar manzon Allah. To ai kamata yayi mai koyi da su ko? Mu ma kar mu bari har abada. Ban taɓa bari ba, in ji Ummu Habiba. Annu'man bin Salim da ya karɓo hadisin shi kuma daga Ausu bin Ausin ya ce fa ma taraktuhunna munzu sami'tuhunna min Amr bin Ausin, ni ma tun da na ji malami na Amr bin Ausin ya faɗi haka, to da na karɓi nafila raka'a 12 nan ban taɓa bari ba har yau. Kaga kenan akwai nafilfilin da ba a son ka bari haka mutu. Waɗannan su ne arrawati, sun fi ƙarfi, suna da muhimmanci. Bare kuma manzon Allah ya alaƙanta wannan nafilar da samun gida a cikin aljanna. Sannan hadisin nan yana da wata daraja ta musamman, domin malaman hadisi sukan ce idan aka samu hadisi tabi'ai mutum biyar dukkan su tabi'ai ne sun ruwaito wannan hadisi, ta wannan hadisi ya isa makura ta inganci da kuma daraja. Hadisi ne wanda tabi'ai suke warwasonsa, waɗanda suka yi zamani da sahabban manzon Allah. Kaga akwai Dawudu, akwai Annu'man, akwai Amru, sannan akwai Ambasa, inda duk sun ruwaito, wannan ya ruwaito daga wannan, wannan ya ruwaito daga wannan, kuma dukkan su darajar su guda ne, duk tabi'ai ne. Kowannen su yana cewa tun da ya ji hadisin nan ba zai bar shi ba har zuwa mutuwar shi. Akwai riwaya ta hadisin Ummu Habiba, manzon Allah ya ce ma min muslimin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin, babu mutumin da zai ma Allah sallah a kowane yini 12 raka'atan tatawwu'an ghayra fariida, raka'a 12 na nafila ba farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Hadisin yana Sahihu Muslim a wannan babi da ya kawo hadisin farko na Ummu Habiba, shine hadisi na 728. Sannan akwai riwaya da ta zo ita kanta Ummu Habiba ɗin ta fassara mana yanda ake yin waɗannan nafilfilu raka'a 12. Ita da kanta ta rawaito hadisin manzon Allah, annabi yana cewa arba'an qabla zuhuri, ayi raka'a huɗu kafin azahar, wa raka'atayn ba'daha, ayi raka'a biyu a bayan azahar, wa raka'atayn ba'da al-maghrib, sai raka'a biyu a bayan magariba, wa raka'atayn ba'da al-isha, da kuma raka'a biyu a bayan sallar isha, wa raka'atayn qabla salati al-fajr, sai kuma raka'a biyu kafin sallar al-fajr, ita ce raka'at al-fajr. Kaga kenan annabi ya gaya mana ma yanda waɗannan nafilfilu suke da kuma adadin raka'o'insu. Sallan azahar ita ce ta ɗebe raka'a shida ita kaɗai, ka yi raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, an samu raka'a shida. To sauran sai aka rarraba musu raka'a biyu bayan gama magariba, wanda wannan nafilar ya tabbata Abdullahi bin Umar, Aisha suna cewa manzon Allah baya wannan nafila sai ya shiga gida. Saboda haka idan gidanka yana kusa da masallaci, bayan an gama sallar magrib kar ka yi nafila a masallacin, ka tafi gida sannan ka yi nafila raka'a biyu. Wannan shi ya tabbata a sunnar Manzon Allah. To sannan raka'a biyu bayan gama sallar isha, wannan sunnar tana neman mutuwa. Mutane da yawa ba su ma san cewa sallar isha tana da ratibi ba, da yawa ba su ma sani ba. Ba shafa'i da wutiri ba ne wannan, wato ainihin nafila ne na sallar isha. Ya kamata ka sabar makanka duk sa'ilin da aka gama sallar isha za ka yi nafila. Ita isha'i tana da nata nafila, tana da nata nafila. To sai dai da yake bayan isha'i ake ƙiyamun laili, wani lokaci wannan nafilan na ratibin isha'i sai ya zama to ƙiyamun laili ya danne shi. Wasu ma sai su ɗauka babu shi, saboda haka sai a yi watsi da shi, sai a kawo ƙiyamun laili, amma yana nan, wanda kuma manzon Allah bai barinsa, baya barinsa. Shi yasa ka ji waɗannan sahabbai da ita ma Ummu Habiba da waɗancan tabi'ai, kowannensu yake cewa ba zai bar yinsa ba. Kaga ya gwada manzon Allah bai barin su.
To sannan hadisin ya taho ta riwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Waɗannan dukkan su matan manzon Allah ne, Ummu Habiba, Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabara ala sintai asharata raka'atan min sunna. Wannan hadisin shi ya nuna cewar ana son ka dage. Manzon Allah ya ce wanda ya dage, don sai an dage. Sunnoni ratibai suna da wahalan tsarewa sai wanda ya dage. Allah ka samu iya.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.